الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu sauraron mu akan wannan dandali mai albarka na Sautu Sunna Europe, za mu ci gaba da karatu yau a cikin littafin nan na Alkaba'ir na Al'imamu Zahabi, wanda ke magana akan manya-manyan laifuffuka. Yau mun kai darasi na yani Alkabiratul Khamisatu wal Khamsun, babban laifi na 55, wanda ke magana akan sake tufafi da kuma sutura da kaya, riga ko wando ko babban riga ko alkyabba ko ma menene, a sake shi ya wuce gona da iri saboda ji da kai da kuma alfahari da girman kai. To, yin haka yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka da malam ya ambata a wannan littafi. Za mu ga dalilan da ya kawo. Mutum ne ya sa riga, sawa'un kaftani ne, koko jallabiya ne har ƙasa, koko kaftani mana riga da wando, sai wandon na jan ƙasa ya wuce idan, yani diga-diginsa. To, sa'an nan kuma ko babbar riga ne yake jan ƙasa, misali, muna magana a kan namiji ba mace ba. To, duk wani riga ko shirt ne ma inda zai wuce diddigen idan ƙafarka, to babu shakka wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya yi magana a kai cewa idan mutum ya aikata haka akwai hukuncin da yake rataya a kansa. To, malam ya ambaci wannan babi saboda ya ja hankalinmu a kai, kuma sai shi malam ya ce yin haka da niyyar girman kai da nuna isa da jiji da kai da alfahari da takama. Saboda idan mun lura waɗanda suke takama, waɗanda wasu daga cikin waɗanda Allah musu wadata, wasu ma talaka ma ba su da ko sisi, zaka ga suna sa kaya irin na takama da nuna isa da izza. Manufarsu kuma ba komai ba, su nuna su sun fi kowa, su nuna su sun kai wani matsayi, su nuna cewa su daban ne cikin society. To, wannan babu shakka ba ƙaramin challenging ba ne, saboda kana ainihin hamayya da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, saboda Allah kaɗai ne wanda ya siffantu da wannan siffa, kuma mutum na neman a ce shi ma yana da irin wannan siffa na isa da kuma izza da kuma ainihin girma da shauransu. Saboda haka a lura, malam farkon ayan da malam ya kawo a cikin wannan babi shine ayan nan na Kur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wala tamshi fil ardi maraha", kada ka kuskura ka zamanto kana tafiya a wannan ƙasa kana mene mai takama, mai faɗin rai, mai gadara, mai jiji da kai. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lallai Allah baya son duk wani mai takama kuma mai yawan alfahari, mai yawan ji da kansa. Akwai mutane irin haka.
Akwai su daga cikin baƙaƙe, akwai su daga cikin Larabawa, akwai su daga cikin Turawa. Za ka ga idan Larabawa ne sun sa dogayen ƙasa, dogayen jallabiya ko aba'a ko yani aljabba, yani kaga yana jan ƙasa, suna tafiya na alfahari da jiji da kai. Haka kuma mu ma daga cikinmu masu sa manyan riguna, kaga an zubo su na takama, na ji da kai, na isa, nuna isa, yanayin suturan yani kaga yana jan ƙasa da shauransu. To ya wuce inda bai kamata ya wuce ba a musulunce. Haka kuma daga cikin Turawa, koko 'yan Amerika ne ko 'yan Asiya ne, kaga an sa wando trouser, yani an ɗan sassako shi yana jan ƙasa har an take shi ma ta ƙasa, wai ana gayu, ana son a yi koyi da Amerikawa, koko ana son a yi koyi da wasu daga cikin Turawa, sawa'un mawaƙa ne koko 'yan ƙwallo ne ko wani abu dai makamancin haka. To idan kana musulmi, ya kamata ka fahimci cewa kai musulmi ne. Mun dai ji abin da Allah ya ce, bai kamata mutum kana tafiya doron ƙasa, kana ainihin tafiya irin na masu faɗin rai, masu girman kai, saboda shi Allah bai son mutum mai takama, haka kuma baya son mutum mai yawan alfahari. Allah ya kare mu baki ɗaya. Sai malam ya ambaci hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce: "Ma asfalal ka'baini min al-izar fa huwa finnar." Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani suturan da za ka sa wanda zai wuce diddigen mutum na ainihin digadiginsa na ƙafarsa guda biyu, to yin haka za a azabtar da shi na azabar wuta daidai iyakar wannan wurin da ya bari ya wuce. Saboda haka, 'yan uwa masu albarka, ya kamata mu lura. A wannan hadisi da malam ya ambata nan, hadisi ne kuma ingantacce, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sa tufafi, sawa'un riga ne, koko wando ne, koko jallabiya ne, ko babbar riga ne, ko menene, a nan duk ya shafi izar da ake magana a nan. Duk wani abin da ake sawa sutura da zai wuce ainihin diddigen mutum na ƙafarsa, idon ƙafarsa, to babu shakka nan Annabi ya ce yin haka ai za a azabtar da mai shi daidai misali gobe kiyama a cikin wuta, daidai wannan wurin da ya wuce. Wannan shine wani fassaran da maluma suka fassara. Wasu kuma sun fassara cewa, yani kamar yadda Ibn Hajar ya ambata, za a iya amfani da zahirin hadisin cewa za a azabtar da ainihin wannan wurin na ainihin wannan tufafin da kai da ka sa tufafin ma baki ɗaya, daidai wannan wurin, yani daidai kafan da ya wuce idon kafa da ka bari sutura ya wuce. Saboda haka mu lura, nan ana nufin kowane irin kaya ne ka sa, idan ya wuce wannan diddigen kafarka, za a azabtar da kai gobe kiyama daidai wannan wurin da ka bari ya yi tazarce. Abin nufi a nan shine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tsawatar da mu, yana jan kunninmu, yana nuna mana cewa matsayinmu na musulmi ga yanayin yadda ya kamata mu yi shiga. Sai malam ya ambaci wani hadisi bayan wannan, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yanzuru Allahu ila man jarra izarahu batra." Allah baya dubi ga wanda ya ja tufafinsa ya wuce ainihin inda idon ƙafa yake, ma'ana diddiginsa, saboda mene? Girman kai. Saboda haka Allah ba zai kalle shi ba. Kun ga nan da aka ambaci girman kai, sai aka ce Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama.
Sai Malam ya ambaci hadisi na gaba wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama." Mutane guda uku Allah ba zai yi magana da su ba ranan tashin alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su da idon rahama ba, wala yuzakkihim, ba kuma zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, azaba mai tsanani na jiransu. Na farko shine almusbilu, wanda ke sake ainihin rigansa ne, wandonsa ne, ya wuce diddigensa, yani na idon ƙafarsa. Walmannanu, mutumin da ke da gori koko cin mutunci, idan ya yi maka abu, kaga yana ma gori, yana ci ma mutunci akan abin da ya maka. To, da kuma walmunaffiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da mutumin da ke yin kasuwanci ta hanyar rantsuwa na ƙarya, ya rantse maka da Allah cewa kaza haka yake, alhalin kuma ya san cewa ƙarya yake yi, amma kuma ka ga yana rantsuwa da Allah wajen kasuwancinsa saboda ya sayar da abin da yake sayarwa ko yake tallatawa, kuma yana rantsewa da Allah akan ƙarya. To babu shakka wa'annan guda ukun nan Allah ba zai kalle su ba, ba zai masu magana ba, kuma ba zai tsarkaka su ba baki ɗansu, kuma azaba mai tsanani yana jiran su. Sai Malam ya ambaci wani hadisi bayan nan wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bainama rajulun yamshi fi hullatin," yani a yayin da wani mutum yana tafiya yana sanye da tufafi na alfarma, ma'ana kaya na daraja, tu'jibuhu nafsu, yana jiji da kansa, murajjilun ra'sa, yana tace gashin kansa, ma'ana yana tsefe gashin kansa, yakhtalu fi mashye, yana takama wajen tafiyarsa. Idh khasafa Allahu bihi al-ard, sai Allah ya sa ƙasa ta shafe shi, yani ta ɓatar da shi. Fahuwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyama, yani yana nitsewa a cikin wannan ƙasa, a cikin ƙasa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allahu akbar. Wannan hadisi yana nuna mana munin girman kai, kuma ya yi magana a kan ainihin mutumin da ke jiji da kansa, yake alfahari, yake mutane girman kai. To babu shakka wannan ba ɗabi'a ba ne na ƙwarai, kuma ba mamaki ba ne yanda nan Allah ya ce ya bari ƙasa ya shafe shi, yani ya laƙume shi, ya nitsar da shi a ƙasa, kuma yana ƙara zuwa ƙasa, yana zuwa har yani ranar tashi alƙiyama. Allah ya nitsar da Ƙaruna, shi da gidansa da arzikinsa baki ɗaya suka nitse lokaci ɗaya, ƙasa ya laƙume su baki ɗaya. Haka kuma Allah ya nitsar da mutanen Annabi Lut waɗanda ba su yi imani ba, al'umman baki ɗaya Allah ya hallaka su ta hanyar nitsar da su a ƙasa, sun ɓace ɓat, ba sa nan. To sai dai ‘yan ƙalilan da suka yi imani da Annabi Lut waɗanda suke tare da shi. Bayan nan kuma akwai misalai da dama, saboda haka wannan ba wani abu ba ne wanda ya ishi Allah yi. Mutane su nisanci girman kai da kuma sa kaya sutura irin na girman kai da alfahari da nuna isa. ‘Yan uwa masu albarka, Malam ya ambaci hadisi na gaba wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilaihi yawmal qiyama." Duk wanda ya ja tufafinsa, riga ne, wando ne, jallabiya ne, ko ma menene, ya bari ya wuce ainihin diddigen ƙafarsa, saboda mene? Saboda girman kai. Lam yanzurillahu ilai, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashi alkiyama. Nan malumma sun samu saɓani a nan kan cewa menene hukuncin waɗanda suke sa kaya suke barin wannan kayan ya wuce diddigen ƙafarsu, mana idon ƙafarsu, kuma sun yi haka ne saboda girman kai, da waɗanda kuma suka yi haka ba wai saboda wani girman kai ba, ba wai don komai ba. To menene hukuncinsu? Mu saurara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-isbalu fil izar wal amama, man jarra shay'an minha khuyala lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum ya sa riga koko wando, ya sa tufa ya wuce idon, ma'ana ƙafarsa, diddigen ƙafarsa, to koko ya sa rawani ya yi tsawo har yana jan ƙasa. Man jarra shay'an, duk wanda ya ja wani abu daga cikinsu, ma'ana ya wuce iyakan da aka ce ya tsaya, khuyala, saboda girman kai, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashi alkiyama. Sai malam ya ambaci hadisi na gaba wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, izaratul mu'min ila nisfi saqaihi, ai tufafin mu'mini shine zuwa rabin ƙafafuwansa. Wala haraja alaihi fima bainahu wa bainal ka'bayn, babu wani damuwa, babu wani laifi wanda ya rage tsakanin ƙafarsa da kuma zuwa ainihin diddigen koko diga-diginsa, yani idon ƙafarsa guda biyu. Wa ma kana asfalu min alka'bayn fa huwa fi nar, duk wani abin da ke ƙasa da ainihin idon ƙafa, ma'ana diddigen ƙafarsa, to wannan za a iya hukunta mai shi da azaba na wuta daidai wannan wurin da kuma wannan tufan baki ɗaya. Saboda haka mu lura a nan, malam ya ce wannan ya ƙunshi duk wani tufafi, sawa'un wando ne, koko tufa ne, riga ne, koko aljabba ne, duk wani abin da koko shirt ne, ko tiraza ne, ko zani ne mutum ya ɗaura zuwa ƙarshe, duk wani sutura da za ka sa da sunan sutura wanda za ka suturta kanka, ka bari ya wuce idon sawu, yani diddigen ƙafarka, kuma yana jan ƙasa, to babu shakka yin haka ya saba ma ainihin yanayin sa sutura irin na musulunci. Muna roƙon Allah ya kare mu baki ɗaya. A nan malam yani ya mana bayani, ya nuna mana cewa duk wanda ya sa kaya saboda girman kai, ya sa ya bari kayansa yake jan ƙasa ko ya wuce diddigen ƙafarsa, to wannan alama ne na cewa yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. To menene hukuncin wanda bai sa ba saboda girman kai? Abin da ya kamata mu lura shine abu biyu. Idan mutum ya sa riga ko wando ko ya ɗaura zani ko ma menene ya ɗaura ko ma menene ya sa a matsayinsa na namiji ba mace ba, sai ya wuce ainihin idon ƙafarsa, diga-diginsa, to idan ya yi haka ne saboda girman kai da takama da nuna isa, bil ijma, malumma baki ɗaya sun haɗu kan cewa yin haka babban laifi ne kuma haramun ne, babu wani saɓani tsakaninsu karkab, bil ijma, duk sun dace akan haka. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mutum ne ya sa sutura, ba wai ya sa ba ne saboda ainihin wai girman kai, ma'ana suturan da ya sa ya wuce diddiginsa, ba wai ya sa ba ne saboda girman kai ko wani takama ko nuna isa da shauransu, a'a.
Ya sa ne kawai normally yanda shi yake sa kayansa kenan, koko yanda al'adunsu suke kenan. Misali, menene hukuncinsa a nan? Nan malumma sun samu bambancin ra'ayi da kuma ijtihadi a nan. Wasu daga cikin malumma sun ce wannan hadisi, ya'ani da ya yi magana akan cewa wanda ya sa saboda girman kai, ma'ana wannan hadisin ya kayyade hadisin da Annabi ya ce duk wanda ya bari, yani kayansa, suturarsa ya wuce diddigin kafarsa, to za a azabta shi daidai wannan wajen da azaba na wuta. Suka ce wannan hadisi na biyu na cewa na girman kai ya kayyade wannan hadisin, yana nufin wannan ainihin waɗanda za a azabtar shine waɗanda suka yi haka saboda girman kai. Abinda wasu malamai suka ce kenan. Daga cikinsu kuma suka ce duk da sun ce haka, amma makaruhi ne mutum ya bari tufarsa ya wuce ainihin idon ƙafarsa. Magana na biyu daga cikin maganganun malamai shine sawa'un ka sa ne saboda girman kai koko ba saboda girman kai ba, haramun ne, bai kamata ka bari tufarka ya wuce wannan wuri ba. Amma laifi kowanne da irin laifinsa. Wanda ya yi saboda girman kai shine laifinsa wanda Allah ba zai kalle shi ba, kuma ba zai masa magana ba, kuma ba zai tsarkake shi ba, kuma azaba mai tsanani na jiransa. Amma wanda ya yi haka kawai ba wai don girman kai ba, to tun da ya saba ma koyarwar Annabi, za a iya azabtar da shi idan Allah ya ga dama ya azabtar da shi daidai wannan wurin da ya bari ya wuce, daidai wannan, yani iyakan wannan wurin da ya bari wannan suturan ya wuce idon kafa, ma'ana diddigen kafarsa. Abinda malumma suka ce kenan. Daga cikin malumman da suka yi wannan fatawa akwai Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamul Hadith, da kuma Ibn al-Arabi al-Maliki, da Imamu Zahabi, da Ibn Hajar, shi ma ya rajjaha wannan fatawa, da kuma Imamu San'ani. Daga cikin malummanmu na zamani shine akwai Ibn Baz, Allah masa rahma, da kuma Ibn Uthaymin, da kuma Allujinar Da'ima, baki ɗaya sun fatawa akan haka, kan cewa wannan fatawa na biyu duka baki ɗaya haramun ne, mafi alkhairi barinsa shine mafi alkhairi. Kowanne kuma suka bambanta kowanne da irin laifinsa. Wanda ya yi don girman kai, to wannan ya aikata babban laifi, kabira min kaba'ir dhunub, kuma shine wanda Allah ba zai kalle shi ba kamar yadda ya zo cikin hadisi. Amma wanda ya ba wai don girman kai ba, cewa suka ya aikata laifi saboda ya saba ma hadisin manzon Allah. Suka ce kuma hadisan biyu ba a, yani wannan bai ƙayyade wancan, saboda kowanne hukuncinsu daban-daban ne zuwa ƙarshe. To wannan shine takaitaccen bayani kamar yadda na muku bayani. Kun ga ra'ayi ne guda biyu, saboda haka a lura. Amma abin da ya kamata mu lura a nan shine idan ka ga wani, yani wasu daga cikin mutane sukan tsananta, ka ga wajen ainihin sa wando ma an ce daidai kafarsa, rabin kafarsa, to kaga ya ma ɗage ma yana ya ɗage shi can zuwa gwiwa ma, yana son ma wai saboda nuna abin nan, wai shi tabbaka sunna, yana son ma ya nuna tsiraicinsa. To babu shakka an tsananta, kuma waɗanda suka wuce kuma su ma sun aikata ba daidai ba. Ya kamata ya zamanto akwai balance kamar yadda ya zo cikin hadisi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, idan ka ga wani ya sa sutura ya wuce diddigen ƙafarsa, yani idon ƙafarsa, to ba abin da za ka je kana kafirtar da shi ba ne, ko ka sa mai sama da shauransu. A'a, wannan tun da akwai saɓani tsakanin malumma, to.
To falikulli wujhatin huwa muwalliha. Amma idan yayi ne saboda girman kai, to wannan mun ga cewa an yi ijma a kai. Ni fatawar da nike yi shine fatawar da Imam Ahmad, ko da wani zai tambaye, to kai malam, menene ra'ayinka? Na tafi kan ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda shine kuma Ibn Baz, malamanmu na zamani da su Ibn Uthaymin, duk akan haka suka yi fatawa. Saboda haka nima akan wannan fatawan nike yi, saboda malam ya ambata a cikin wannan darasi, ya ambaci hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafinsa ya wuce iyakan idan sawu, ma'ana diddigen kafarsa, saboda girman kai, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashi alkiyama. Faqala Abubakar radiyallahu an, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, inna izari yastarhi, lallai tufafina na kwaɓewa, yani yana sulɓewa har ya wuce ainihin diddigen ƙafana, illa an ata'ahadahu, sai na ɗan kakkama shi, na ɗan rirrike, na kula da shi, shine ba zai wuce ba. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala, kai baka cikin waɗanda suke aikata haka saboda girman kai da takama. Wasu malumma na kafa hujja da wannan kan cewa idan mutum ya sa tufafinsa ba wai don girman kai ba, yani malumman da suka yi fatawa akan cewa wannan ya kayyada wancan, sukan kafa hujja da wannan hadisin. Amma kuma ɗaya malumman suka ce Abubakar Siddiq a cikin wannan hadisi, in mun lura da kyau, asali shi baya ma bari tufafinsa ya wuce ainihin idan, yani idan kafarsa, mana diddigen kafarsa baya bari ya wuce aslan. Sai dai abin da ya kamata mu lura a nan shine shi Abubakar Siddiq asali baya bari ya wuce, kuma idan ya sa kayan da yake da tsantsi yakan tsallake ya wuce wasu lokuta. Suka ce to nan shine abin da annabi yake nufi, asali kai baka ma yin haka, ballantana a ce idan ta silɓe maka koko ta kwaɓe maka a ce wai kana yin haka ne saboda girman kai. Yadda malumma suka fassara nan kenan, suka ce suna kan fahimtar su kan cewa wannan ba kaidi ba ne na mutlak na wancan hadisin. Wannan bayani ne da malumma suka yi kamar yadda na muku bayani guda biyu. Wanda ya sa tufa saboda girman kai, saboda takama, ya bari ya wuce diddigin ƙafarsa, sawa'un riga ne ko wando, kowane irin sutura ne, saboda girman kai, malumma sun haɗu baki ɗaya suka ce wannan babban laifi ne, haramun ne. Wanda ya san yana aikata haka ya tuba ya daina, wa illa ya aikata babban laifi kuma zai iya hallakar da shi ya kai shi gobe kiyama. Amma wanda ke aikata haka ba wai don girman kai ba, na ce muku fahimta ya kasu gida biyu. Akwai malumman da suka tafi kan cewa dukkaninsu, sawa'un kayi ne saboda girman kai ko ba saboda girman kai ba, in dai ya wuce wannan wurin to haramun ne, kayi ba daidai ba, tunda annabi ya hana. Idan kuma ka ce za ka kafa hujja da hadisin Abubakar Siddiq da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce asali ma Abubakar kayansa ba sa wuce wannan wuri, sai dai idan ya sa kayan da ya silɓe masa, to shi ne ake nufi a nan, mana ya kwaɓe masa, abin da ake nufi kenan, ba wai ana nufin asali shi yana sa kayan da yake wuce ainihin inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba. Sai dai ra'ayi na biyu daga cikin fahimta na malamai shine suka tafi kan cewa Akwai ainihin hadisi na biyu ya ƙayyade hadisi na farko wanda ya magana akan am, yani kan tufafi baki ɗaya. Suka ce hadisin da ya ce sai dai waɗanda suke saboda girman kai, ya nuna cewa ya ƙayyade wancan hadisin kenan, ma'ana ana nufin za a azabtar da mutum a cikin wuta daidai wannan wuri ga wanda ya aikata haka saboda girman kai. Abin da suka ce kenan, idan ba saboda girman kai ba ne, baka da laifi. To daga cikinsu ma wasu suka tafi kan cewa duk da sun ce haka, suka ce to hakan ma makruhi ne, barinsa shine mafi alkhairi. Za mu tsaya nan, nan malam ya tsaya a ƙarshen karatu na wannan babi. To idan inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada da ni da ku baki ɗaya, inda kuma na yi kuskure kuma Allah mun gafara, ya mana gafara baki ɗaya. Sati na gaba idan Allah ya sa muna da yawancin rai, za mu ci gaba da karatu, sabon darasi idan Allah so yarda. Barakallahu fikum jami'an wa jazakumullahu khairan. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.